Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Mutanen da suke ta ƙoƙari na kira akan abin da ya shafi ciwon baya, ciwon gaɓoɓi, musamman abin da ya shafi tafin ƙafa. Zaka ji mutum ya ce tafin ƙafarsa tana zafi in ya tashi bacci, ko kuma haka nan in yana takawa sai ya ji tana zafi, daga baya sai ta bari. Ko kuma baya wanda ba faɗuwa aka yi ba, ba bugewa aka yi ba, ba accident aka yi ba, ko kuma gaɓoɓi joint duka su dinga ciwo. To waɗannan abubuwa guda biyu su za ka haɗa ko su za ki haɗa. Namiji zai yi, mace za ta yi. Tuffa, ma ma'anar tuffa apple, shi za a samu, sai a tsaga shi huɗu, a tsaga shi haka, a ƙara tsaga shi haka, sai a samu ruwa lita 1, ruwa lita 1, pure water guda huɗu ko guda uku, ya danganta ga yanayin girman ruwan. Su za a samu sai a zuba su a wani guri mai murfi, ko kwano ko kofi babba ko wani abu dai mai murfi. Sai a tsaga wannan tuffa apple, a tsaga shi huɗu, sai a sa shi a ciki. Sai a samu lemun tsami ƙarami, lemun tsami ƙarami, ba babba ba lemon, a'a ƙarami wanda kuka gani, wanda kuke ganin hotonsa. Shi ma sai a tsaga shi, sai a matsa ruwan a ciki bacin an sa tuffa apple ɗin a ciki. Idan aka sa shi a ciki, ba wai yarda ɓawon za a yi ba, shi ma kanshi sai a wurga shi cikin ruwan. In aka yanka shi aka matse, sai a sa shi shi ma a ciki. To yaushe za a yi amfani da shi, kuma wani adadi zai ɗauka kafin a yi amfani da shi? Da farko suka ce idan ka sa shi ƙarfe 6 na yamma, to ba za ka yi amfani da shi ba sai 6 na safe. Ka sa shi 6 na yamma misali yanzu, 6, ƙarfe 6 ka zuba ruwan, ka sa apple, ka sa lemun tsami, sai a rufe shi. Sai ƙarfe 6 na yamma, ba 6 na safe ba, afuwan, 6 na yamma, awa ashirin da nawa da huɗu. Ka sa shi 6 na yamma, kin sa shi 6 na yamma, sai kuma 6 na yamma. To shine za a yi amfani da shi. Idan aka jiƙa shi ya kai wannan adadin lokutan da aka ce a jiƙa, sai a tsiyaye, a sha ƙaramin kofi kafin a ci abinci da daddare, a sha ƙaramin kofi bayan an ci abinci da daddare, a sha ƙaramin kofi kafin a ci abinci da safe, a sha ƙaramin kofi bacin an karya da safe, a sha ƙaramin kofi kafin a ci abinci da rana, a sha ƙaramin kofi bayan an ci abinci da rana. Haka za ka yi har wannan lita ɗayan ta ƙare. Idan ta ƙare, sai ka ƙara haɗawa kamar yadda aka faɗa a baya, aka ce ka haɗa ko ki haɗa. Suka ce duk inda ka sha lita 4, lita 4, in Allah ya yarda duk kowane irin ciwon ƙafa, tafin ƙafa ne da ciwon baya da ciwon gaɓoɓi, insha Allahu rabbi za ka neme shi ka rasa. Fatanmu shine ku ji ku haɗa, kuma in kun haɗa yayi, ku gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su haɗa. Muna muku fata alkhairi, Allah ya ba da iko.